أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa, ‘yan wannan majmu'a mai albarka, na yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu, kuma cikin yardar Allah ya ba mu iko za mu riƙa gabatar da wannan shiri mai albarka a duk rana ta Juma'a irin wannan. Kamar yadda aka shirya a yau, wani ɗan uzuri ya tsare ni, na so a ce da wuri ko da safe ko da rana na yi wannan karatu, to amma yanayi ya sa sai yanzu, kuma za mu yi a taƙaice ne, zan yi muƙaddima. Sunana Munzali Ibrahim Bala Bakin Ruwa. In Allah ya so zan riƙa ɗaukan jawabi akan wannan matsala mai faɗi mai girma ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda na faɗa, a yau zan yi muƙaddima ne. Rana ita yau insha Allahu za mu faɗa cikin karatun. Haƙiƙa kalmar sahabi in an faɗe ta a Larabci tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Daga ciki tana zuwa akan aboki, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, saniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqul li sahibihi. Kuma tana zuwa da ma'anar wanda yake ma'amala ta haɗa ku, kamar yadda Annabi Yusuf yake kiran ‘yan uwansa yake cewa ya sahibayyas sijin. To haka tana da ma'anoni daban-daban a lokacin Larabci. Amma idan aka ce sahabi a istilahi na malamai na tarihi, sukan ce shi ne wanda ya ga manzon Allah ya yi imani da shi kuma ya mutu akan imanin. Wasu kan ƙara cewa walau ta khallatin riddatu bainahum, ko da wani abu ya faru tsakanin nan, in dai ya mutu akan musulunci shi sahabi ne. Wannan ta'arifi da aka yi, malamai da dama sun yi maganganu, wasu ma sun yi naƙadinsa. Don haka ta'arifi wanda yake jami'i mani'i akan sahabbai shine ta'arifin da Ibn Hajarul Asqalani ya kawo a cikin Isaba, shine ya ce mallakiyan nabiya muminan wa mata ala zalika. Ice shi ne duk wanda ya haɗu da manzan Allah a lokacin da ya haɗu da manzan Allah ina mumini, to wannan mutumin kuma ya mutu akan imani, to wannan shine sahabi. A wannan ta'arifi an shigar da wasu, an cire wasu, cewa mallakiyar nabi ya shigar da sahabban da suka haɗu da manzan Allah amma suna da larura ta idanu, wanda ittifaƙi babu wani mutum ɗaya da cire su daga cikin sahabbai, kamar sahabun nan mai girma wanda aka fi sani da Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda Alƙur'ani ya yi magana a kansa. Sannan bayan nan an cire waɗanda suka zo suka gana da manzan Allah, sun ga manzan Allah sun ma'amala da shi a lokacin suna kafirai, bayan rasuwar manzan Allah suka yi imani da manzan Allah, sun ga manzan Allah, to amma waɗannan ba sa cikin sahabbai.
Domin a lokacin da suka haɗu da manzon Allah ba su da imani. Wannan a taƙaice shine ta'arifi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun rayu a mafi alkhairin ƙarni, shine khairul qurun, wanda za mu iya musu ƙaidi. Sahabi na farko wanda duniya ta fara gani ita ce uwar muminai Nana Khadija bintu Khuwailid. Wannan ita ce sahabin manzon Allah na farko a lissafi. Sai daga kan Nana Khadija duniya ta fara ganin sahabin manzon Allah. Sai sahabi na ƙarshe wanda daga kansa duniya ta yi sallama daga sahabin manzon Allah, ba wani ba ne, wannan shi ne Abu Tufail Amir bin Wasila, wanda ya rasu shekara ta 100 daga hijirar manzon Allah, wanda daga kansa duniya ta yi sallama da duk sahabbai. Wannan shine ƙaidi. Duk mutumin da ya riga na Khadija baya cikin sahabbai. Duk mutumin da yake bayan rasuwar Abu Tufail baya cikin sahabbai. Sai matsala ta taso akan mawaƙin nan mashahuri na jahiliya wanda ake kiransa Abu Zu'aibul Hazali, mai ƙasidan nan mashahuriya ta Risa'i, wacce i lokacin da 'ya'yansa suka mutu, wannan ƙasida ainiya, wanda a cikin take cewa izal maniyatu an shafat azfaraha alfaita kulla tamimatun la tanfa'u. To wannan shine malamai suka yi magana a kansa. Shin sahabin manzan Allah ne ko ba sahabin manzan Allah ba ne? Abin da yasa aka yi wannan saɓani, sabo da halal madinata yau madufina rasulu sallallahu alaihi wasallam, ya shigo Madina ne, ya zo amma ranar da aka yi jana'izar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina daga cikin wanda suka halarci jana'izar manzan Allah, ya ga manzan Allah amma a lokacin jana'iza. Don haka malamai suka yi saɓani akan cewa shi sahabi ne, kula da cewa ya ga manzan Allah. Shi ba sahabi ba ne, kula da lokacin da ya ga manzan Allah, manzan Allah ya yi iltihaki ila rafiqil a'la. Don haka shi wannan shi ne wanda malamai suka yi saɓani a kansa. Su sabon manzan Allah suna da wata daraja maɗaukakiya wacce babu wanda zai riske su, babu wanda zai samu wannan darajar matuƙar ba a cikinsu yake ba. Komai darajarka a duniya, in dai baka shiga cikin wannan ziri da na faɗa ba, da kan Nana Khadija zuwa Abu Tufail ɗin nan, to darajarka ba za ta taɓa riskar sahabban manzan Allah ba. Sai dai su sahabban manzan Allah su kuma a tsakaninsu wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani ƙima, wani ya fi wani ɗaukaka, wanda malamai sun raba su ɗabaƙa 12.
Malaman tarihi haka suka raba su, ga ɗabaƙa ta biyu, ga ɗabaƙa ta uku, ga ɗabaƙa ta huɗu, ga ɗabaƙa ta biyar, wanda Ibrahim Sahai yake faɗa a cikin littafinsa na fiƙihu, urjuzan nan tasa mashahuriya Misbahus Salik, yake cewa: wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'ma sayyidu, wa ba'duhu al-khalilu fal mukallimu fannuhu farruhu ulil adami hum farrusulu summa al-anbiya summa al-malak khasun fasiddiqu summa zunusuk Umar Usmanu yalihim Khaidara waratibu sittati baqil ashara fa ahli badrin wal Uhud wal bai'a wa sa'irul ashabi summa al umma. Wannan shine tabakan da malaman malikiya na fiqihu suka raba sahabbai, kuma sun ittifaki kusan da malaman hadisi, sai dai malaman hadisi sun fi su buɗawa. Abinda suke faɗa cewa a sahabban manzon Allah mafiya daraja a cikinsu manyalil khilafa, su ne waɗanda suka yi halifanci, su ne khulafa'ur rashidu na guda huɗu: Abubakar, Umar, Usmanu, Ali. Sai ya ce warattibu sittata baƙil ashara, sai ka haɗo da sahabbai guda 10, guda shida. Idan ka haɗa su da wannan hudun, to za ka sami 10 kenan. Su ne Abdurrahman ɗan Aufin, Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair ɗan Awwam, Talhatu bin Ubaidillah, Sa'idu ɗan Zaidu, sai Abu Ubaidata bin al-Jarrah. Idan ka haɗa wancan shida ga huɗu ya zama 10, su ake kira ashatul bashiru na biljanna. To daga su sai ahalu badari, su ne sahabban da suka je yaƙin Badar, sai ahalu Uhudi, sai sahabban da suka je yaƙin Uhudu, sai sahabban da suka je bai'atar Ridwan. Allah ya ƙara musu yarda. Kamar yadda na faɗa, a yau insha Allahu za mu yi ɗan sharar fage ne kafin mu shiga karatun daki-daki cikin yardar Allah. Abin da nake nufi da haka, akwai abubuwa daban-daban da ya kamata ke da mahimmanci a wannan maudu'in. Ina faɗa kuma ina gaya wa 'yan uwa, babu wani iyalai da ke cikin, ko in ce a cikin wannan gari, ko in ce a cikin ƙasar musulmai, da za ka ce an haɗa iyalai babu su mai sunan sahabbai a ciki, babu wannan iyalan gaba ɗaya a duniyar musulunci. Babu gidan musulmai da za ka je ka ce babu sahabi, babu sunan sahabi, wannan babu. To amma abin takaicin da yake faruwa ga al'ummar musulmai shine izuwa yanzu ba mu san sahabban manzan Allah ba. Abin da nake nufi da wannan shine duk wanda ka ce mai ya lissafo maka sahabban manzan Allah guda 20, to ka haɗa shi da jan aiki. Ɗan uwa, jarraba yanzu ka ga, ba tare da jinkiri ba za a ga cewa sai ga sahabbai 20 kuma mutum ya ɗan fara kame kame. Lokacin da sai na Umar ɗan Khattab ya musulunta, shi ne sahabi na 40 a musulunta a maza.
Akwai fa mata fa, ba fa adadin gaba ɗaya sahabban manzon Allah ba, na 40 a maza. To kaga sahabban manzon Allah suna da yawa kenan. Sahabi 83 ne suka yi hijira ta ɗaya zuwa Habasha, ta biyu zuwa Habasha. Da aka zo yi wa manzon Allah caffar Aqaba ta farko, sahabi 12 ne. Da aka zo bai'atul aqabatu saniya, sahabban sun haura 80 da yan kai, ciki kuma har da mata. Da manzon Allah ya tafi yaƙin Badar, sahabi 313 ne suka je. To amma me yasa al'ummar mu kuma muna matuƙar ƙaunar sahabban manzon Allah, amma sai da mana sanin mu na sahabbai sai da mana ya taƙaita? To insha Allahu ta wannan kafa za mu riƙa ɗauko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya bayan ɗaya, wanda ‘yan uwa za a sha mamaki in muka ɗauko wata shahasiyar muna magana ta, sai ka ga yaya aka yi ba a san shi ba. Alhamdulillahi, na ga mun ci kamar minti 16 da 'yan sakunkuna. Ina ganin ko muƙaddima nake an nake ganin zan takaita. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki idatar da mu, Allah yi mana jagora, Allah ya biya buƙatunmu, Allah ya sa duk abin da muke ya kasance khalisan liwajhihi kuma ya karɓi haka. Allah muna roƙonka, Allahumma nas'aluka sirran yahji ma qtarafnahu wa ilman yazidu ma jahilnahu wa rizqan yafuqu ma tamannaynahu wa sihhatan tahfazna mimma khashinahu wa qana'atan tughnina amma faqadnahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.